Duba yadda Allah ya halicci wuta. A cikin hadisi manzo ke cewa mazaunin dan wuta, kujerarsa girmanta ya kai daga Makka zuwa Madina. Shine inda mutum ɗaya zai zauna a cikin wuta, yadda za a girmama halittarsa gabanin ya shiga wuta. Annabi ya ce haƙorin ɗan wuta guda ɗaya za a girmama shi ya kai girman dutsen Uhudu. To ya girman bakin yake? Wannan shine fa mutumin da zai shiga wuta ka ake masa. Wannan duk bayyana maka yake halittar ba ta kare ba. Shi yasa wanda bai duba halittun Allah ya ƙara mar tsoron Allah ba da girman Allah, to babu wani abin da zai kalla kuma ya ƙara masa imani. In kana da imani ka karanta, sai ga imanin ya ƙaru. Jirgin saman ka duba, aya ce ta Allah. Amma wanda bai da imani sai ya ƙara shiga nesa, ya ƙara shiga jeji. Yana karantawa, duk binciken da ya, tunda bai san Allah ba, zai yadda da Allah ba. Mu duba wanda ya rasu kwanan, ya mutu kwanan a Ingila, Stephen Hawking. Ga dai bincike yayi na black hole, yayi research kala da dama, amma bai yadda da akwai Allah ba. Amma ga abubuwa da dama na ilimin da ya dace ya zama yana cikin as-sabiquna al-awwaluna na masu yadda da samuwar Allah. Amma tun da babu imani, sai wanda ya ƙara mai da shi jeji, bai yadda akwai Allah subhanahu wata'ala ba. A 2014 aka yi hira da shi, ya ce babu Allah. Amma a 2018 ɗin nan kuma sai Allah ya ce shi babu shi. Yanzu ina yake yanzu? Shekara 4 ya inkarin samuwar Allah, ya gama bincike. To a shekara 4 sai Allah ya ɗauke shi, yanzu shi babu shi, ya zama tarihi. Akwai wanda ya sai ce babu Allah yanzu? Ai ba zai iya yiwa ba. Allah ta'ala ya ƙara mana imani, ya ƙara mana duba ayoyin da ya halitta su ƙara kusantar da mu zuwa gare shi. A cikin halittar mu akwai ayoyi. Kisa yake cewa wa fil ardi ayatun lil muqinin wa fi anfusikum afala tubsirun. A halittan kawunan ku akwai ayoyi, ba za ku duba ba? Allah ta'ala yana jan hankalinmu da mu duba ne.